Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Wani Hanin Ga Allah. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Wallahi duk mai hannu a cikin abin nan ba zai sha ba, sai na ga bayan kowa, sai na illata kowa. Sambatu kawai ta rinƙa yi, ta fashe duk wani abu mai fashewa a cikin falon nan. Ta ciji kanta ta kuma yayyakushe kanta. Amma duk da haka bata ji wani sassauci a cikin zuciyarta ba. Suna zaune kowa ya zuba uban tagumi, Sakna kuma ta gaji da buge-bugenta ta koma gefe ɗaya ta ƙura ma waje ɗaya idanu kamar mai ƙirga bulan da aka gina bangon da shi. Wayar momin ta yi ringing. Kamar ba za ta ɗaga ba, ganin sunan Hajiya Batula da ta yi akan sikirin ɗin wayar ya sa ta ɗaga. Muryarta gaba ɗaya ta yi laushi ta ce, "Kin ƙaraso?" Hajiya Batula da ta yi fakin a waje ta ce, "Gani ina ta hon ba ku ji ba." Bata ƙara cewa komai ba ta ɗauki key ta buɗe ta fita, sannan ta ƙara rufe su ta baya. Gate ta buɗe wa Hajiya Batula ta shigo, sannan ta rufe suka ƙarasa falon a tare. Duk yadda aka yi neman auren da sanda aka ɗaura sai da Hajiya Batula ta zaƙulo. Tas ta kwashe ta faɗa wa Momi. Sakna na nan inda take zaune amma kaf a kunnenta Hajiya Batula ta faɗi komai. Momi ta ce, "In na fahimce ki da kyau, yarinyar 'yar ƙanin Hajiya Hassana ce kenan." Hajiya Batula ta taɓa baki sannan ta ciro wayarta ta kunna bidiyon dinner da suka yi ta miƙa mata. Ƙuri Momi ta tana kallon bidiyon da ita kanta ta san matar da ke ciki ta fi ‘yarta so dubun dubata, banda haɗiyar miyau ba abin da take. A hankali Sama ta taso ta karɓi wayar. Tunda ta yi tozali da yarinyar da aka gani gaba ɗaya ta yi mata, amma ta ji tsanarta fiye da yadda take jin tsanar Nanne a cikin ranta. Wawan ihu Sakna ta buga ta yi jifa da wayar Hajiya Batula sai da ta tarwatse ratsa-ratsa. Hankaɗe mominta ta yi, wanwar ta faɗi ta buge da gefen center table. Ta ƙwaci key da ke hannunta ta fice a guje, ko tunanin yadda ta bar uwarta ba ta yi ba ta fita. A tsiyace ta ja motar ta fice a gidan, kuka take rusawa riris tana sheƙa uban gudu. Mintuna kaɗan ya ƙarasa da ita Maitama. Maimakon ta shiga gidan Nanne da ta yi niyya, fasawa ta yi ta shiga gidan Hajiya. A wani juye ta yi fakin ɗin motarta, ta ƙarasa shiga gidan a guje tana yi tana haki. Su Hajiya na zaune a falon daga ita sai Umma sai kuma Aliyu da bai jima da shigowa gidan ba. Sakna ta faɗo a haukace tana ƙwala kiran sunan Hassana. Gaba ɗayansu suka miƙe tsaye don ba ƙaramin tsorata suka yi ba. Har gaban Hajiya Hassana Sakna ta tsaya ta kalle ta ido cikin ido ta ce, "Wallahi tallahi tunda kika san munafuncin da kika yi kika haɗa Salim da 'yar ƙauyen nan aure saboda kwaɗayi aka munafunce ni, to wallahi sai na ga bayanta. Kuma ki rubuta ki ajiye, ke ma sai na ga bayanki, zaman Abuja sai ya gagare ki kin koma ƙauye." Aliyu da ya zuciya ya taso ran shi a ɓace ya ce, "Ke dalla malama, kar ki kawo wa mutane rashin mutunci a nan. Zo ki fita kafin in sauya miki kamanni yanzun nan." Wawan mari Sakna ta kai wa Aliyu a fuska. Allah ya sa yana da zafin nama ya kauce da sauri. Yana ƙoƙarin sauke mata nashi yatsun Nanne ta shigo, don tun shigowar Sakna gidan da mai gadin gidan Hajiya Hassana ya ga a yadda ta shigo, ya kira mai gadin gidan Nanne ya gaya mishi. Shi kuma ya ƙarasa da sauri ya faɗa wa Nanne. Shi ne fa ta ɗauko mota ta fito da kanta, abin da ta jima ba ta yi ba kenan, tuƙi da kanta ta ce, "Kar ka taɓa ta Aliyu, rabu da ita." Gaba ɗayansu har da Sakna suka juya suna kallon Nanne da ranta ya gama ɓaci. Sakna ta kalla ta ce, "To rasa kunya, uwarki ta zo ta gama nata rashin mutuncin shine ke ma kika wanko ƙafa kika zo ki yi naki ko tabbatatta. To ba su zaki yi wa rashin kunya ba, ni da na je na karɓo mishi matar zaki wa rashin kunya ba su ba." A hankali Sakna ta taka zuwa gaban nan, kallon sama da ƙasa ta yi mata ta ce, "Oh, I see. Yanzu na ƙara tabbatarwa ke ce kika sa Salim ya auri 'yar gidan matsiyatan nan, amma ki rubuta ki ajiye, zan yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya." Har ta juya za ta fita, takaici ya ƙara cika Nanne. Bata san sa'ad da ta finciko Sakna ta wanka mata mari ba ta ƙara wanka mata a ɗayan kumatun. Da sauri Hajiya Hassana ta riƙe Nanne da ke ƙoƙarin ƙara zabga wa Sakna wani marin. Sosai marin ya shiga Sakna, da sauri ita ma ta ɗaga hannunta za ta zabga wa Nanne. Ko me ta tuna oho, ta sauke hannunta ta yi ƙwata a saitin fuskar Nanne da ta yi tsaye tana jiran ta ga da gaske marin nata za ta yi. Fita ta yi a guje ta faɗa motarta ta ja a tsiyace ta yi waje. Ko ƙofar gida Salim baya fita in ba masallaci zai je ba, yana nan yana shan amarcin shi hankalin shi kwance. A kwana ukun da Samha ta yi a gidan shi duk wani burbushin kunyar shi da ta yi saura ya riga da ya cire mata ita. Morewarsu suke son ransu, amma duk da haka in ta ga Salim ya yi wani abin sai ta rufe fuska saboda kunya. So ɗaya aka kawo musu abinci daga gidan nan ne tun daga shi, Samha ta ce a bar kawowa, za ta rinƙa yi da kanta. Haka take shiga kicin ta shirya mishi lafiyayyen girki, sai ga Salim da yawan cin abinci bai dame shi ba. Ya buɗe ciki ya zama rumbu. Zama take da kanta ta ciyar da shi, shi ya sa baya gane ya ƙoshi ko akasin haka. Albarka kam Samha na shanta, kiss kuwa ai duk motsi ɗaya biyu sai an bata sumba a kumatu ko a goshi ko kuma a leɓe. Kun san Larabawa su ma akwai iya soyewa. Duk wata kunya aje ta gefe ɗaya Samha ta rungumi mijinta hannu biyu, amma can ƙasan ranta Sakna na nan na mata susa a ciki. Inna. Yau ko na ga lukutar masifa ne Hajara. Malam ɗin ne ka gani Iro? Iro da ke shan raken shi hankali kwance ya ce, abokina Rura ya faɗa min ya gan shi kuma ya sha ganin shi a cikin garin nan. Inna da gaba ɗaya ta fita a hayyacinta ta ce, maza tashi ka je ka tambayo shi a ina ya gan shi yau inda gaske yake. Iro ya ce, ya gaya min ai, a babban layi ya gan shi kusa da kan hawa, zaune a sabon ƙaton shagon nan da aka buɗe kwanaki. Wata ashar mai gunna Inna ta danƙara haɗe da dafe ƙirji. Miƙewa ta yi hankali a tashe ta cikin ɗakinta tana ɗan cangala ƙafarta. Wani daddauɗan yalolan hijabinta ta ɗauka ta saka, sannan ta ce wa Iro, tashi mu je ka raka ni in gane wa idona. Kwashewa da dariya Iro ya ce, ki ɗan wanke fuskarki ko kwantsar idonki ta ɗan ragu, kin ga sai ki fi gani da kyau in mun je. Inna da har ta kusan ƙofar gida ta dawo ta wanke fuskar, amma duk da haka kamar ta ƙara jagule fuskar ne, don a da fuskar a bushe ne. Sa mata ruwan da ta shi ne ya ƙara jagule fuskar. A haka suka fito suna tafe yana raina mata hankali. Tun washe garin da Malam Audu ya shiga garin Rano suka haɗu da Iro, don har gidan Iro ke zuwa ya kwashi girki wajen Baba Marka. A cewar shi, in ya faɗa wa Inna za ta yi mishi baƙin cikin cin tatsotse. Har gaban shagon Malam Audu Iro ya kai Inna, amma shagon a rufe. Iro ya ce, Inna, ki zauna nan ki jira shi, na san ba nisa ya yi ba, ko kuma ki zo mu shiga gidan nan, ƙila yana ciki. Gallarawa Iro harara Inna ta ce, uwar me zai kai shi cikin gidan jama'a har yanzu? Kai wawa ne wallahi Iro. Dalla matsa in zauna, ko za mu kwana a nan sai na ga daga ina zai fito. Ba musu Iro ya matsa mata ta zauna. Tunda ta zauna banda yatsine yatsine ba abin da take. Duk yaron da ya zo ya wuce sai ta aibata shi ko dai wani abin daban. Gajiya Iro ya da surutun Inna ya miƙe ya miƙa mata ɗayan raken da ke hannun shi wanda bai fara sha ba ya ce, sha wannan kya rage zafin zama. Sai da Inna ta ce mishi matsiyaci kafin ta karɓi raken. Ba ruwanta da wai a waje take kuma mace ce ita. Ɓarzar raken ta kawai take tana kalle-kallen jama'a. Bayan ta gama shan raken suna nan zaune zaman jira. Fitsari ya matso Inna. Ita dama ba hali ta sha rake sai fitsari zai addabe ta. Kuma sam yanzu bata cika riƙe fitsari ba. Da ta ji shi to tabbas sai ta dangane da bayi. In ko bata yi gaggawar zuwa bayi ba to za ta yi shi a zaninta. Zunguro Iro ta yi da har ya fara gyangyaɗi ta ce, bari in shiga gidan nan in ɗan zagaya munafiki, dama ba da zuciya ɗaya ka bani ba. Ka zauna nan ka jira ni, kar kuma in shiga ya zo mu sha bamban. Da to kawai Iro ya amsa mata yana danne dariyar shi ƙasa-ƙasa. Cangal cangal haka Inna ta cangala ƙafarta zuwa cikin gidan da take ta haɗiye miyau tana yaba kyan shi. A hankali Iro ya biyo bayanta don ya san sarai baban nashi na cikin gidan. Gafaran ku dai masu gida, Inna ta ce bayan ta kutsa kanta a ƙaton tsakar gidan da ke malale tas da siminti, sai bishiyar umbrella da ta ƙawata tsakar gidan, ta ma gidan inuwa mai kyau. Duk da fitsarin da Inna ke ji bai hana ta ƙarewa gidan kallo ba, sai da ta ƙara maimaita gafaran ku tukunna Baba Marka ta fito daga ɗan madaidaicin falonta, fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa da Allah ya mana. Ta ƙara da maraba baƙuwa ce? Yaƙe jajayen haƙoranta Inna ta tana kallon Baba Marka da ta sha kwalliyarta da atamfa, ɗinkin doguwar riga da ya zauna mata ɗas a jikinta. Inna ta ce, wallahi fitsari ne ya kama ni shine na ce bari in shigo nan ne. Murmushi Baba Marka ta yi sannan ta ɗauko kujera ta ajiye wa Inna ta ce, ɗan zauna, mai gidana yana ciki yanzu zai fito sai ki shiga. Kasa zama Inna ta saboda yadda fitsarin ya matse ta ta ce, bari in tsaya a tsayen dai. Baba Marka ta ce shikenan. Juyawa ɗaki ta ta ɗauko sabon zani fil gogagge sannan ta yi hanyar banɗakin. Duk abin nan da Baba Marka ke yi a kan idon Inna. Banda taɓe baki ba abin da Inna ke yi, a zuciyarta kuwa faɗi take, uwar iya yi ko waye mijin nan ya shiga uku da tsurfa. A kan idon Inna Baba Marka ta shige bayan gidan ɗauke da sabon zanin da ta ɗauko daga cikin ɗaki.
Ƙwalalo mitsi-mitsin idanunta Inna tai tana ƙara ganin ikon Jalla. A hankali murya a ƙasa ta ce, "Yau ga lukutar masifa ina gani da idanuwana ba labari ba. Da rana tsaka jama'a, yau ku gane min kinibabbiyar mata." Bata gama rufe baki ba Baba Marka suka fito ita da Malam Audu, ta naɗe shi tas da sabon zanin nan da ta ɗauko daga ɗaki. Tun daga wuyan shi har zuwa wajen gwiwar shi, sannan kuma ta saƙalo hannunta a kafaɗar shi suka tako tsakar gidan. A mugun firgice Inna ta miƙe tsaye, hannunta na karkarwa, bakinta na rawa ta ce, "Malam." Malam Audu da ko a jikin shi ganin Inna da ya shi ma ya ce, "Hajara." Tun shigowarta ya ji muryarta sarai kuma ya gane ita ce. Kafin ki ce me, Inna ta saki fitsarin da ya matse ta a nan tsaye, ji kake sha fitsari na zuba. Ga lala Baba Marka ta tsaya tana kallon Malam Audu da ke ƙoƙarin shigewa ɗaki. Nuna Inna ta yi da yatsa ta ce mishi, "Hajara." Malam Audu ya ƙarasa shigewa ciki ya ce, "Ita ce nan da kike ganin ta, tauraruwa mai wutsiya kenan." Riƙe haɓa Baba Marka ta yi tana ƙarewa Inna kallo. Ƙyanƙyami sosai za ku gani a fuskar Baba Marka. Ƙarasawa ta yi gaban Inna da ta yi mutuwar tsaye. Ta kasa gaba ta kasa baya. Idon ta ƙur akan ƙofar ɗakin da Malam Audu ya shiga. Ƙwaƙwalwarta na ta mata recalling rungumar da ta ga Baba Marka ta yi mai tsaf. Ta kasa haɗa kalaman da zuciyarta ke mata. Ji ta Baba Marka ta kama hannunta, ita kuma kamar wawiya ta bi ta zalo-zalo. Sai da Baba Marka ta sada ta da ainihin ƙofar gidan sannan ta leƙa ganin Iro zaune a waje ta ce, "Iro, maza kama ta ka kai ta gida. Ta fitsare jikinta." Bata jira cewar shi ba ta sakayo ƙofar gidan hada saka sakata. Kanta tsaye ta koma cikin gidan. Cikin nutsuwa ta gabatar mishi da abincin shi bayan ya gama shiryawa, sai da ta tabbatar da ya ƙoshi tukun ta kalle shi ta ce, "Mai gida, matar nan fa ta firgita da ganinka." Bayan ya aje kofin ruwan da ya kai bakin shi ya ce, "Marka, ba gani na ba ne ya firgita ta. Ganinki da kuma sauyin da ta gani ne ya firgita ta." Miƙewa tsaye yana gyara maɓallin wuyan rigar shi ya ce, "Ki shirya, zuwa bayan la'asar za mu je wani waje. Yanzu bari na buɗe shagon nan na ɗan zauna kafin zuwa anjima." Har ƙofa ta rako shi tana zuba mishi addu'a, sannan ta juya ta ci gaba da ‘yan kaye-kayenta. Tunda suka kama hanyar gida Inna bata ce uffam ba, haka zalika Iro bai ce komai ba, sai ma dariya da yake ta dannewa kar ta fito. Suna gab da shigewa gida suka ga Sahabi ya fito gidan a guje kamar mai shirin tashi sama. Ko ta kan shi Inna bata bi ba, shigewa gida ta inuwa ta samu daga jikin ƙofar ɗakinta. Bajewa ta yi tana maida numfashi kamar wacce ta yi gasar tsere. Ganin shigarsu ya sa Sahabin komawa cikin shi ma. Tunda ko ya fita cikin zafin ranar nan bai san inda za shi ba. Ɗan keken napep ɗin da yake ja ta fi ƙarfin shi. Hasiya da Jazuli ɗanta sun cinye komi da komi sai dai buga-buga. Yanzu haka fitar da ya yi a guje jarabarta ce ta koro shi. Zama suka yi gaba ɗayansu kusa da uwarsu, har da Sadiya da ta dawo daga nata yawon tantal baɗeɗa. Inna ta kalli Sadiya ta ce, "Kawo min ruwa in sha." Ba musu ta ɗauki kofi ta kamfato wa Inna ruwa ta kawo mata. Sosai Inna ta sha ruwan sannan ta ajiye kofin. Ajiye kofin ta ke da wuya Hasiya ta fito janye da Jazuli. Fuskar nan tashi dama-dama kamar ta kakar shi. Wurga shi jikin Inna tai da iya ƙarfinta. Ta ja gefe ta kama ƙugu tana wani jijjige-jijjige. Ranƙwalelen kanshi ya bugi leɓen Inna na ƙasa. Kankace me wajen ya haye ya tum. Sosai Inna ke hawaye tsabar azabar da bakin ke mata. A zuciye Sahabi ya ce, "Hasiya, baki da hankali ne? Au rashin mutuncin naki ya tashi a kaina ya koma kan uwata." Kallon baka isan nan ba Asiya ta yi wa Sahabi, idonta cikin nashi. "Na yi, akwai magana ne?" Cacar baki sosai suka fara, suna haka Delu ta kwaɗa sallama ta shigo gidan. Sosai dambe ya so ya ɓarke tsakanin Hasiya da Sahabi akan ta wullar mishi da ɗa, ta kuma fasa ma uwar shi baki. Delu ce ta shiga tsakani sai Yaya Saratu da bata jima ita ma da zuwa gidan ba. Da ƙyar aka samu Hasiya ta shiru da magana. Yaya Saratu ta ɗan fara musu nasiha akan yanayin zamantakewar da suke. Kowa ya yi shiru yana sauraron ta, duk da dai nasihar ba wai tana shigar su ba ne, suna dai jin ta ne kawai. Malam Audu shi da amaryarsa Baba Marka suka yi sallama suka shiga gidan da yanzu ya zama ɗan ƙarami, tunda Inna ta haɗa baki da Nura ta saida rabi da kwatan gidan. Kallon kallo aka fara banda Inna da ta yi zumbur ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin zaninta da saura ƙiris ya faɗi, ta ce da ƙarfin gaske, "Macuci, uban me ya shigo da kai nan bayan ka gama cin amana ta, ka tafi ka bar ni a wahala, ka samu wadata shine baka waiwayo ni ba. Ka je ka tare a wani wajen dan baƙin munafurci." Murmushi mai sauti Malam Audu yana bin ko ina na gidan da kallo, yana kallo yana kallo yana kaɗa kai. Abin takaici, kaf cikin 'ya'yan nashi ba wanda ya iya buɗar baki a cikinsu su ce ko da Ko da ina kwana ne. Abin ya ƙara dugunzuma ran shi. Tas sai da ya bari Inna ta gama rattafo rashin mutuncinta ta yi shiru don kanta tukun ya buɗe baki ya yi magana. Na ji duk abin da kika ce Hajara, amma kafin na fara cewa komi, waye ya baki ikon saida min gida? Abin takaicin ma kika haɗa baki da shegen ɗanki kuka cinye kuɗin a tare. Jin kalmar shegen da Malam Audu ya kira Nura da shi, Inna ta ƙwalalo mitsi-mitsin idanunta tana kallon Malam Audu da idonsa a rufe yake da ɓacin rai ta ce, "Kar mu yi haka da kai Malam." Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Taɓe baki Yaya Saratu ta yi sannan ta ce, "Ba wani kar ku yi haka da shi. Ai maganar gaskiya ce, Nuran ba shege ba ne? Duk wanda bai san da kwanan zancen cewa Nura shege ba ne ya yi tsuru a tsakar gidan yana baza kunnuwa ya ji. Hada su Delu masu ci da rabon wasu. Ita dai Baba Marka ta samu turmi ta zauna tana shan kallo. Malam Audu ya ce, "Duk wani abu da kika aikata ya dawo min na ji. Sannan kafe nin da kika yi na kasa gaba na kasa baya, shi ma Allah ya kawo min hanyar waraka. Duk abin da kika yi min bai ishe ki ba, sai da kika haɗa baki da ɗanki kika cuce ni kika salwantar min da gidan da nake taƙama da shi kuma na gada daga wajen iyayena. To amma alhamdulillah shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai ya yi min sauyi da mafi alkhairi, ya haɗa ni da mutanen kirki sannan ga kyauta daga mutanen kirki. Ba ma wannan ba.
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.